الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu a wannan rana, wato wannan juma'a mai tarin albarka, wanda ke bayan ƙarewar watan Ramadan, wanda Ubangiji ta'ala ya rarraba wa al'ummarsa bonanza iri-iri a lokacin da ake gogoriyo wajen neman lada. Ya ba mu wata guda ɗaya, kwana 30 daidai, domin mu yi fighting, mu yi ƙoƙari, mu zake mu yi aiki saboda taimakon da Ubangiji ta'ala ya mana wannan lokaci. Sai shi to maƙiyin mu ma bare ba za a bashi ba yayi yawo a wannan wata, shi ne shaitan. Sai shi bari riƙe shaitan mai riƙe kakan, saboda wayannan bayina suna neman, suna buƙata a basu su wahala su yi aiki tsakaninsu da ni, ni da zan saka musu wannan azumi da za su, wannan ibada suke yi. Ibada da an fara an yi tun daga farko, Allah Ubangiji ta'ala bisa kaddarawarsa har ya kai mu ƙarshe watan Ramadan. Muna fata Ubangiji ta'ala ya ba mu ladadakin da suka wakana cikin watan Ramadan. Kuma alƙawarin da ya ɗauka mana cewa idan muka yi aiki zai ba mu, Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu. Kuma kurakurai da muka yi a ciki ba wai son ra'ayinmu ba ne, irin kuskure da Allah na ɗan adam da gazawa, kasancewa shi bani Adam ne, muna roƙon Ubangiji ta'ala ya yafe mana, ya ba mu ladan da ya ce zai ba duk wanda ya yi azumi a wannan watan Ramadan, na ‘yantawa ne kuma da gafara. Muna fatan wannan azumin da muka yi yana daga cikin azuzuma da za su ceci bayansa a gobe kiyama. To, azumi ne ya zo ya yi bankwana ya wuce ya tafi. Bakon da ake tare da shi ya zo ya tafi, ya bar mu. Wanda ya yi da kyau ya samu lada wajen Ubangiji ta'ala. Wanda ya yi akasin haka, to babu taɓewa da tasawa da kuma tausayawa irin wannan taliki. Wanda Ubangiji ta'ala Allah ya taimaka masa ya ce, shedan ma da za ka yi faɗa na ɗaure shi kawai domin a baka ka je ka yi ibada, amma duk ka kashi ya kasa. To kaga wannan mutum abun tausayi ne, wannan bawa abun tausayi ne wajen Allah. Ko abu gaba ɗaya wanda zai ka kila la'alla ana azumi wani baya azumi, ko ana azumi yana aikata wasu halaye munana, la'alla ila shi shedan ya sa shi. To ina shedan ne? Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata cewa shedan za a ɗaure su ta bakin ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, to an ɗaure. Amma duk da haka sai ga bayin Allah suna aikatawa munanan halaye cikin watan Ramadan, kuma suna nuna kasawansu wajen ibada, suna nuna kasawansu karatun Alƙur'ani da ne.
Wanda za ka zauna wuri guda ka ɗan taɓa, ka ɗan taɓa, ka ɗan taɓa. Sannan ka yi nafila ba inda wani da ya takura ka ce lallai sai ka ci sai ka wannan nafila 100%. A azumin nan ne shi ya hore da cikin wannan dole ne. Tunda Allah da kansa ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. A wata aya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wannan azumi shine farilla, amma dukkan sauran nafila ne. Sallar qiyamul layl, idan mutum tun da aka fara azumi bai yi qiyamul layl ba, Ubangiji ya azumi shi. Ba wani tambaya, illa iyakan wannan azumi ne kiyaye shi. Wannan shine farilla. Shine kuma za a tuhuma mutum cewa to ya kai wannan azumi, ka ita yin azumi, me ke nufi da haka? Ko iya mata yin wannan tambaya. Shin kana inkari ne cewa azumi Ramadan ba farilla ba ne ko ba dole ba ne? Nan ko sai ku ya ba da amsa abin da ke cikin ransa. In saboda ba a yi shari'a, shi sa wani ɗan zai ci gobe kiyama. Amma da nan duniya da ana shari'a musulunci a ƙasar mu, da sai aka kawo da shi, me yasa ba ka yi azumi? Me yasa? A'a, abu kaza ne, dalili kaza ne. Kana inkari ne baka yi da farillan shi a azumi? Shi eh, a'a, ni kawai bai da shi ba, wannan ba dole ba ne, na kawo mutane ne. To shi ne wanda ya zama sai da mashi haƙi. Ya zama kafin ya yi ga. Amma a'a, kai ni ba farilla ne, na san farilla ne wallahi, amma ni dai ka ce na kasa yi wallahi, azumi ne na wahalar da ni ba zan iya ba. Shi ne za a ba shi ba da ke ka tuba. A fahimta ba wasu kashi to shi kuma duk da haka ba za a bar shi ba, in ya ki tuba sai a kashe shi. Dole dole ya ci gaba da azumi. To ala ayyata hal insha Allah azumi ya zo, wanda ya yi azumi tsakaninsa da Allah ya riƙe tsakanin Ubangiji ta'ala. Wanda ya yi azumi sa domin yaudara ya riƙe Allah kaɗai sani wanda ke azumi. Shi yasa Allah ya bar ma kaina azumi, ni nake saka ma duk wanda ya yi azumi. Na bar ma kaina. In mutum ya aiki mai kyau ya riƙe nashi. In mutum ya aikata akasin haka, to shi ke. Allah wani ta'ala zai mutum gobe kiyama. Ubangiji ta'ala bayan azumi ya ƙare sai ya ce to yanzu akwai kuɗaitarwa, saboda la'alla cikin azumin nan ana samu wasu ɗan abubuwa kurakurai, kila ka tawaye lada ka kayi wasu abubuwa. Misali cikin azumi kila ka yi giba ka rage ladan azumin ka. Sai shi to akwai watan da suke zuwa nan baya ana kiransa Shawwal, watan Shawwal. Ya kamata kuma ka ƙara kai azumi guda shida wannan, guda shida. In ka yi azumi wa'annan guda shida su za a ƙara, an ce na farko Allah ya baka ladan shekara guda. Na biyu kuma a cikin su za a ɗiba a yi maka filin na wancan azumin kuskuren da ka samu wancan azumin ka. Matsalar da ka samu sai a cika shi da an kware su azumin ya cika. Kaga tausayawa da Ubangiji da alaƙa. An gane ko? Annabi wasu zai cewa man sama ramadana fa atba'u min sitta ko fa atba'u sitta min Shawwal. Duk wanda ya azumi Ramadan sa'an nan ya bi da shi da kwana shida, azumi guda shida na watan Shawwal, fa ka annama sama da wanda ya azumi watan shekara guda kai. An gane ko? Kaga kwana shida ne aka baka, ba ce ko daga wayannan kwana sai ka ƙara su ba. Kai shida nan kuma ba a ce maka wayannan guda shida sai ka haɗa su a jere. A'a, ka yi biyu ko ka yi ɗaya, gobe shi ka zauna ka ƙara sai jibi ka ƙara, haka zan ka ƙara guda shida ne kawai.
Shida ne kawai. Ba su da matsala. Sannan ya ce idan ka samu wannan, kai wa'annan azumi guda shida, ladan ka kamar wanda ya shekara guda yana. An gane ko? To saboda haka wannan azumi yana da gayan muhimmanci a wajen bil adam ko wajen mu tsakanin mu da Ubangiji ta'ala. Wannan ƙarin danƙon zumunci ne tsakanin mu da Ubangiji ta'ala. An gane ko? To saboda haka kar mu gajiya, tunda mun kai wata guda muna azumi, mun wata guda muna azumi, to ya kamata wa'annan ai kaɗan ne daga ciki. In ka samu 30 da kai dividing ɗinsu into nawa? So shida. Za su baka nawa kenan? Sun baka biyar, biyar, biyar. Biyar biyar za su baka. Kaɗan ne duk wa'yancan kwanakin guda 20 da nawa da uku duka na Ramadan ne. Amma shida ɗin nan su ne aka ɗebo daga cikin su suka kai azumi Shawwal. Kuma hadisin sittu Shawwal ɗin hadisai ne wanda suke da yawa, mutawatirai ne, sun inganta. Sun inganta. Wanda sahabbai daga cikin su akwai Sa'ad bin Sa'id, sun yi azumi, sa'an nan kuma akwai Al-Ayyub Al-Ansari, shi ma ya yi azumi wanda sun Shawwal. Da yawa da sun sahabbai, da yawa rinjan sahabbai dukkan sun yi wani azumi. A halin suna filin daga, a halin kuma suna da gida, su wanda suka Shawwal. Sa'an nan kuma an samu daga cikin tabi'ai da yawa da cikin tabi'ai kuma sun yi azumi Shawwal. Duk wanda ya ce a ba shi Shawwal ba wata ba, akwai wanda mazhaba tana fahimta kamar mazhabar Imam Malik, suna ce wasu daga cikin su, ba dukansu ba, wasu daga cikin su na ga shi Imam Malik da cewa shi ne da kuma makaruhi ne. Amma malamai ɗaliban Imam Malik sun ba shi duk hanyoyi yadda za su kare magana shi. Saboda Imam Malik bai ga wannan hadisi, kuma hadisin nan a Madina ne aka faɗi shi, a Madina ne. Hadisin Madina ne, ba hadisin Makka ba ne, ko hadisin Iraki ba, ko hadisin na Madina ne. A nan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Daga cikin hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito daga hadisin Ayyub al-Ansari kala yake: man sama shahr Ramadan thumma atba'ahu sittata min ayyam min Shawwal. Shi duk wanda ya azumi watan Ramadan, bayan ya idar da watan Ramadan ya gama azumin sa, shi ke sai ya biyo da sitta min Shawwal, wato kwana shida daga cikin watan Shawwal. Shi fa ka annama sama sanatan kulliha, kamar shi yayi azumi ne, kamar mutum yayi azumi ne shekara gaba ɗayanta. Da wanda ya shekara gaba ɗaya na yin azumi gaba ɗaya, da wanda ya sittu min Shawwal, to ladan su ɗaya ne. Baicin sannan azumin farilla, ana nufin azumin nafila ne, kai shekara guda kana azumin nafila don neman lada, to wanda ya sittu Shawwal ɗin nan guda shida ɗin nan yana daidai da kawai Allah. Ladan ku ɗaya ne. An gane ko? Wasu kan wasu shi ma suka ce, a an ce yayi kamar wanda shekara guda, shekara guda shi wata nawa? Wata 12. Shekara sai Ramadan ya shiga cikin wasu kawo da shi ma. Ramadan ya shiga ciki. Ai Ramadan farilla ne, wancan kuma Shawwal gaba ɗaya ne, sunna ce. Ba ka haɗa farilla da sunna. Shi farilla idan mutum ya samu matsala, ya samu abun nan tasgaro, in ma ta hanya cewa baka yarda da shi ba, to shi Sai ka huta. Amma idan nafila ce, mutum ce ni ba zai ci Shawwal har abada a rayuwa na, ba zan taɓa yi ba har kamar duniya. Ba wanda zai tuhume ka, ba wanda zai ce maka kai kafiri ne ba. Idan muka duba wani hadisi wanda wani mutum ya tambayi manzon sa ce, ya Rasulullah, ya Rasulullah, idan na kiyaye farillai, sallolin farilla, kuma na kiyaye dokokin Allah, sa'annan kuma ba na yin nafila, ba na ƙara komai a kan waɗannan farillan gaba ɗayansu, amma na kiyaye dokokin Allah, zan shiga aljanna? Manzon sa zan shiga aljanna. Saboda yake farilla, farillan da aka ta zama farilla dole ne akan ka, ya kiyaye, ya aikata sai da Allah shi. Sannan dokar Allah, abinda Allah ya haramta kuma ya kiyaye. To me ya rage? Me ya rage? In ya zo da Allah zai shiga aljanna. Abinda illa iyaka ƙari sallar nafila ƙari ne a cikin sallar farilla. Lillazina ahsanu husna wa ziyada. Ko kaga ƙari ne, wanda ya kyauta ya ƙara kyauta ya samu wani ƙari kenan. Me yasa aka ce nafila? Ƙari shine nafila. Idan aka ce na a kalmar nafi ba ce nafila, ana nufin ƙarin abu. Ka yi wannan sai ce bari ƙara, bari yi nafila akan wannan. Kai ƙari shi ne kawai nafila. To amma shi ba farilla ba ne. Wannan ta hanyar ta ɗauki targibi ne kuɗaɗar da mutane su aikata aikin Allah, su yawaita aikata alheri, za su shallake. Kuma sallan farilla ɗin nan, ai sallolin da kuke na farilla ko kuma azumin da kuke farilla, babu da garanti cewa ana kan karɓo wannan salloli. To shi yasa za mu iya mu yi nafilfili domin ya zama shi ko tsari a zama cika wancan matsalolin da aka samu cikin farilla. Wani in kaga sallar shi ko kaga azumi ko kaga tsarin sa ta ibada shi, ko kai aka ce ka zauna ka ce kai justin wannan abin da wannan yake aikatawa, shekara ko sallah ba shi zai yi saboda sallar shi nan kawai to sai gaba da bai ba, ibada shi bai ba, aikin haji shi ma in ya ce aikin haji in kaga corruption kawai ne kun ba wani aiki mai kyau. Ya san bai sun ko doka guda ɗaya da aikin haji, amma ya je aikin haji. To in ba da nafila, idan mutum zai kai? Ina mutum zai kai labari? Aka zo aka duba salloli gaba ɗaya, aka samu sun samu sun lalace. Aikin haji bai kyau ba. Abin da za a zo a yi maka filin ɗin shi a cika maka shi babu shi. Ka nuna cewa shi wancan sahabi ne ya ce faɗa faɗi haka. To kai kuma ka nuna cewa ai kai sun fi kasala ne, ba za ka iya nafila ba. An gane ko? Mutum ba zai iya yin nafila ba. Ko in baka yi nafila ba, to ya za a yi samu wancan sallolin da za a can ba dole ba ne a shiga. Na farko ba ka san kabli ba, ba ka san ba'adi ba. In sallah ta bashi sai so 10, sai dai ka sake so 10. Ko kuma ka tashi ka tafi ka masa 10, ka ce kai na ka ne ba ni na bari. Ba hanya gyara. Shi nafila abu ne mai sauƙi wanda wani da Allah baya daina shi. In ma guda biyu ne mutum, in ma ɗaya mutum kai shi ke raba nema. Allah zai karɓa. Allah zai karɓa. Sai kuma samu in suke wani sai ya ce bari dawo in dan cika musu abin da ya aikata. A rage mashi. Saboda Allah yana gayan son bayansa. Yana son bayansa. Baya son ko mutum ɗaya da shi bayan shiga wuta. Shi yasa Allah ce wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Ba ka shi mutane da shi bauta bauta shi ne kawai Allah ya ce mu shi ne. Dalilin zuwa ka duniya shi ne bauta. Ka zo ka bauta wa Allah kawai. Duk ƙarfin mutum wata rana Yau da gobe, yau da gobe, mutum yana canzawa. Mutum ya tsaya ya ɗauka ba tun da ai shi ta kawo, tun da ta kawo, sai mu yi ƙoƙari mu zage damtse mu aiki abin da ya kawo. Mutum ya nemi taimakon Allah, wasta'inu bis sabr was salah. Ku nemi taimako da yin haƙuri, taimakon Allah, ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri akan ibada. Akan ibada mai Allah shi wasta'inu bis sabr was salah. Mutum ya tsaya yin haƙuri, ya jure, kuma ya roƙi Allah taimako ibada da nake, ya Allah, ka taimaka ni wajen abin da nake. Ya Allah, ka taimaka, tausaya mana, ka karɓa wannan ibada da na yi. Kai ka umarce ni, ina ƙoƙari na kamanta abin da ka umarce ni, ina kamantawa, ya Allah, kurakurai da nake, ya Allah, ka yafe. Ga abin da nake neman a wajen ka, a wajen ka Allah. Ga abin da nake neman a wajen ka Allah. Kar ka bari haka. Ni ajizi daga nuna ƙanƙantar da kanka ce, ni ajizi ne ya Allah, ni ajizi ne, bawa ka ne, ajizi ne, ka taimaka mu ya Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya roƙi Allah taimako, ba shi Ubangiji Allah ya taimaka masa. In dai baka cire kunuti ba, mutum bai cire wato taimakon Allah ba, rahamar Allah ba. Shi yasa Allah shi da ko da ka roƙi Allah, kana mai tsakar cewa Allah zai karɓi wannan ibada. An gane ko? Ka tabbatar shi wannan ibada na yi ko Allah ya riga ya karɓa. Ya Allah ya karɓa. Shi ne alkhairi. Amma ba kawai kana ɗauke cewa kai, ko wannan abu na yi Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, ya ne. To shi kenan Allah bai karɓa ba. Ai baka tabbatar ba, baka yi da Allah ba. Hadis ne ce, man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyam dahr. Duk wanda ya azumi watan Ramadan, sa'an nan ya biye da shi, ya bi da watan Ramadan da kwana 6 da cikin kwanakin Shawwal, to ka annama sama da kamar ya yi azumi shekara guda ne. Shekara guda ne. To saboda haka, kasancewa azumi ba wai wuri mai yawa ba ne, kaɗan ne, sai mu ƙoƙari kuma mu ɗan taɓa. In ma a jere, in ma mu yi biyu, mu ajiye, in ma mu ajiye, in ma mu yi ɗaya, mu ajiye, mu yi da cikin kwanaki. Yadda dai mutum ba zai wahala ba, Allah ya tausaya maka bari nafila ce yadda ba zai wahala ba. Azumin Ramadan kula ka ce ka bi shi guda ɗaya gaba ɗaya. Saboda farilla ne. An gane ko? Duk amma in ka lura dukkan sallar nafila, Allah ya iya sauƙaƙa maka ta hanyar sauƙi. Misali, sallar dare ko a tahajjudi, tahajjudi ba tsayuwa ne ba, sai ka ce kai ba zan iya tsayuwa ba, bari in zauna kawai. Wallahi sai ka zauna har a gama sallar nan kana zaune, kana da lada. Allah ce bai ce ba, a'a, ai na me yasa ka zauna? Kai ne kure. Sai dai kure shi baka riko, amma Allah bai ce baka riko ba. Ka zauna har a gama sallar kana zaune, kana ta yi, kana ta bi. Sallar ta yi. Nafila shi Allah ya ba da sauƙi, amma sallar farilla da ita ce aka samu dokoki ce to, in kaza ka kasa, kai kaza, in kaza ya kasa, kai kaza. In ka tsaya ba za ka iya tsayuwa ba, sai ka shiga jingina da abu kaza. In ka ga tsayuwa jingina ba zai ba, sai shi ka zauna na aka maka sauƙi. Ce zaman ma ba zai ba, sai shi ka samu wani abu a zaune ka jingina da wani abu. Sai ka ce maka wannan ma ba zai ba, sai shi ka kwanci, ka yi kwanciyar ka a rigingine. An gane ko? To, an nuna lokaci ya yi, za mu tsaya nan da fatan Ubangiji Allah ya karɓi ibadar mu. Kuma shugabannin mu da Ubangiji Allah ya dora mana, Allah Ubangiji Allah ya albarkace su. Allah ya mara rayuwarsu albarka. Allah ya san su tausayi cikin zukatansu, su tausaya wa ƙasar su. Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa. Duk waɗannan abubuwan suke faruwa a wannan ƙasa, muna roƙon Allah azumin da muke da wannan sittin Shawwal da za mu bi da shi, ya Allah ya tausaya mana, ya kawo mana zaman lafiya kamar yadda ƙasar mu take a da can farko.
Allah ya kawo mana zaman lafiya. Wayannan mutane suke aikata wa'annan munanan ayyuka, da wayanda suke informing da wayanda suke aikatawa practical, ya Allah wani ta'ala in masu shi wurin mutane shi kuma masu shi wurin Allah ya ma su mu kuma san su ba. Amma Allah ka fi su kuma ba mu da ƙarfi a kansu, Allah kai ne mai ƙarfi kansu, ya Allah ka nuna mana su. Za mu taka mu insha Allah sai an daga lokaci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.